San mu mata akwai mu da son banza. Barin ma ni. Ina ake sai da injin buga kuɗi?
Lafa.
Tambaya nake yi.
Ke dalla wa dalla, look at my face. Ke mun wanda ke gaji ya ce mu tafiye kafa ta zai da Allah da Annabi a ce ana wai da injin buga kuɗi. Ke me yasa ma ke so a nuna miki inda ake sai da injin buga kuɗi?
Kaga, Alkur'an na gaji ne.
Lafa.
Saboda na sai da kuli-kuli, na yi tallan tuwo-tuwo, na yi tallan kunu, na sai da kunun aya, na sai da kunun gyaɗa, na sai da funkasau.
Sannan kuma kin sai da sigari.
Ban sayar ba, ban sai da sigari ba. To duk wanda ya zo ya ci bahi, he hana ni kuɗin. Shi ne ni kuma na gaji. Kawai na ce kawai don Allah don Allah ka gaya min inda ake siyan injin buga kuɗi. Kawai in na siya, he in dinga buga kuɗin. He in je in gyara screen ɗin wayata saboda screen ɗin tana da tsada.
Kwantar da hankalinki. Ai ba sai kin je kin yi wannan abubuwan, kin je kin yi dambawa, kin je kin yi haubori ba, sannan naki samu kuɗin naki je ki canza screen ɗin wayarki. Akwai wani sabon kamfani, S&K International Limited, suna sai da screen na kowace iriyar waya a cikin farashi mai sauƙi. Idan ɗaya zaka siya, akan sari za a baka, in biyu ne, akan sari za a baka.
S&K Intaloluwa. To yanzu a ina suke?
Suna nan a jihar Kano, nan Zuro, dandalin yan fim. Kina zuwa Zuro kice ina ne Al'amsar Towa. Suna nan a cikin plaza Al'amsar Towa, saman bene. Ina gaya maki, E20 shine sunan lambar shagon nasu. E20, kar ki manta fa.
Uwa.
Yau na ga iska.
Bayan iska bace ni. Kawai na ji ka burge ni ne da ka gaya min gurin nan. Ka san mu mata akwai mu da son banza. Barin ma ni.
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.
Amma idan zan koma ƙauye za a bani?
Ni zan baki ki kai wa inna ba. Ni wallahi. Siɗi siɗi siɗi. Sha da daɗi ko?
Me haka? Me faru?
Kamar da me hakan? Cewa ce wai wannan fentin madara ne, na ce talata ta ji daɗi. Da daɗi ko?
Eh, madara nake ya.
Idan kika cutar da ita ba, yanzu idan ta sha wannan fentin ta samu damuwa ba?
Kamar ya zaka tada hankalinka, kana da asara ne?
Ni nake da asara, in ba ni ba wace da asara?
Ni ka gigi ce.
Ai ni ɗin in au ni na yi.
Ke ɗin me? Ba ta faɗa.
Tsaya ki.
Ni ɗin ƴar aikin ki ce.
Ita 'yar aikin gidanmu ce. Yanzu yau idan aka ce an kai 'yar aiki, muna zaune daga mu ita su uku, mu uku, ta samu rasuwa, ba dole za a je asibiti a ce za a yi autopsy me ya kashe ta ba?
Wa'adinta ne ya cika.
Kuma ina bala'in sa.
Kina son shi?
Eh.
Ke, da daga nan. Tashi daga kan gadon nan, ko Musa anninki ne, kai kake sakan wa nan fuska, shi yasa wasu abubuwan take mun kaga ka rufe min baki. Fita ki bar ɗakin.
Tsaya ki ji matsalar ta. Yarinya ce karama, dudu bata wuce shekara 3 ba. Dole sai ana lallaba ta.
Yanzu wannan katuwar ce shekarar ta 3.
Gingin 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 akwai ranar gindin lanti gingin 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 gingin.
Kin san su mutane.
Kaga dakata, ni ba abin da zaka ce mu in ba san ta kake yi ba, a gaban ta kake dizga ni.
Me zan yi da wannan mahaukaciya? Eh, kin san su mutane
Me kace?
Ki je aiki. Kin san su mutane masu taɓin hankali. Lallaba su aiki.
Ban ji ba.
Ki rabu da ita, kin ji? Ha ba sha lele.